Billahi samil alim min ash-shaytan al-la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
A yau za mu tashi aya ta 67 ne a cikin Suratul Yusuf. Idan ba a manta ba, Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam da shi da 'ya'yansa waɗanda suka yi masa rashin gaskiya, suka biye wasan zuciyarsu, suka cutar da ɗansa kuma ɗan uwansu. Sun kawo buƙata kusan irin wannan, amma ya canza masa tsari kuma ya da su. Kafiya akan abu wani lokacin ba ta da ma'ana. Ina kallon wannan ya isa abin da za mu iya koya. Ka kafe kan wani abu, akwai lokacin da take da ma'ana, akwai lokacin da ba ta da ma'ana. Shi yasa Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam annabin Allah ne, bai ce tun da ku yi wannan ba duk abin da zai faru ba za a yi kaza ba. A'a, ya nemi wata hanyar da ta dace da zai yi ma'amala da su kuma a cimma buri na rayuwa na alheri da kuma buri na ilimi. Akan ce a da cikar babba sosai shine a ce ya magana ɗaya, ana son haka, amma kuma wani lokaci cikarsa shine magana biyu. Cikarsa takan saya magana uku, cikarsa yakan saya magana ta haka. Idan dalili ya sa za a iya canza tsari na abubuwan da aka yi, ana canzawa. Daga lokacin da ɗan adam yake kan wani abu wanda ya fahimci wannan abun kuskure ne, to canzawa yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi rantsuwar ba zai abu ba. Babu abin da ya kai manzon Allah wanda ya fi kowa sanin Ubangiji, don ya gaya sahabbansa yake cewa inni la'alamukum billahi wa atqakum la. Yace na fi ku sanin waye Allah kuma na fi ku jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Yace inni la'alamukum billahi wa atqakum la. Na fi ku sanin waye Allah tabaraka wa ta'ala kuma na fi ku jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Ce na fi ku jin tsoronsa. To amma menene ya faru a ƙarshe? Duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi mu jin tsoron Allah, ya fi mu jin tsoron Allah, ya kuma fi mu sanin Allah. Manzon Allah ya taɓa rantsuwa ba zai abu ba. Rantsewa ya ci wala ba zai abu ba. Shine wata al'umma ce ta zo gurinsa tana so ya ɗauki nauyinsu wajen fita filin daga. Manzon Allah ya rantse ba zai ɗauki nauyinsu ba. To amma daga baya da ya ga wasu dalala, wasu abubuwa masu amfani, manzon Allah ya ɗauki nauyinsu. Suka ce ya Rasulullahi, ba ka rantse ba, ba za ka yi abu ba? Sai ya ce eh. Ya ce duk abin da na rantse a kansa sai na ga saɓanin wannan abin shi ya fi zama tsoron Allah. Ina yin kafarar rantsuwa ta kuma in aikata abin da yake shi ne tsoron Allah. To shi sa Abu Musa al-Ash'ari wata rana ya zo ya samu wani mutum ya ce da shi shi baya cin kaza. Ya ce masa baka cin kaza? Ya ce na riga na rantse ba na cin kaza. Ya ce to don me yasa? Ya ce tana cin kazanta ne, shi yasa na rantse ba na ƙara ci. Sai ba shi labarin hadisin nan domin ya fahimci cewa ɗan adam yakan ɗauki mataki, amma in dalili ya kama to kuma sai ɗan adam ɗin ya canza. Wannan ba kuskure ba ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana rayuwa, rayuwa mai ma'ana. An zo da hukunce-hukunce masu dama a duniya. A cikin Alkur'ani nake cewa ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ati bi khairin minha ne aw mithlaha. Kaga ƙarshe dai ba abin da ya kai kalmar Allah. Wanda nake cewa walan tajid li sunnatillahi tabdila walan tajid li sunnatillahi ne tahwila. Ƙarshe kokuwa kalmomin Allah. Amma Allah yake cewa akan sauko da aya sai a soke ta, sai a kawo al'umma wata aba na ayar irinta ko kuma wacce ta fita alheri domin amfaninsu. Shi yasa manzanni da suka shuɗe a baya sun zo da ƙa'ida da tsari na addini.
Sannan kuma abin ya dinka canzawa har zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa min kullin ja'alna lahum shir'atan wa minhaja. Kowane annabi yana da wani tsari na rayuwa da muka dora shi akai da kuma manhaji na addini. Amma duk da haka sai aka wayi gari abin yana ta me canzawa. Wani lokacin ka iya rantsuwa, wallahi ba zan ba wa da yata ba, na rantse da Allah, sai kuma ka fahimci ashe tunaninka a kansa ba haka bane. Baka cewa ni tun da na rantse ba zan yi kafara ba, a'a, baka cika mutum ba. Shi mutum iya abin da yake nema gaskiya ne, kuma ya yadda yana iya yin hukuncin da kuskure. To idan ya ga abin da ya fi wannan hukuncin nasa alheri, ba abin kunya ba ne sai a aji. Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam ya gamsu cewar zai ƙara ba 'ya'yansa dama, amma ya zo da wani tsari wanda ba shi zo da shi da ba. Tsarin da aka zo da shi yanzu shine sai sun rantse da Allah. Idan suka rantse da Allah za su yi kaza, duk da wannan rantsuwar da suka yi, wallahi da za a samu wani dalili na shari'a wanda za a iya kawar da wannan abun a wancan gabar, to sai a aikata wannan abun wanda shi ne amfani, ba a kafe akan abu guda ɗaya ba. Ina kira ga iyayenmu, dan Allah wani lokacin a rinka ɗan sassauci, a daina kafewa. Akwai abubuwan da kafewa a kanta yana nuni akan jarunta, yana kuma nuni akan kai namiji ne kuma ka isa ka zan mutum. Akwai kuma abubuwan da kafewa a kanta shi kuma kuskure ne, domin akwai abin da kafiya take ja mutum bala'i. Allah na faɗa a cikin Ƙur'ani yake cewa fa wailul likulli affakin asim yasma'u ayatin lahi tutla alaihi summa yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'aha fa bashirhum bi azabin mai alim. Yace narkon azaba ya tabbata ga dukkanin makirkirin ƙarya, asim mai aikata zunubi. Waye wannan mutum? Shine wanda yake jin ayoyin Allah ana karanta masa ita, ana mata tilawata, ana mata bayan, ana masa bayanin su filla filla, summa yusirru mustakbiran, sai ya togaci ya danne ya tsaya akan wannan girman kan, shi ba zai canza akan abin da yake kai ba. Rashin ɗaukar canji a rayuwa shi yasa kafiran Makka suka kasa bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yawa daga cikin suka mutu akan kafirci, domin cewa suke inna wajadna aba ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Wannan shine abin da suka ce, mu mun sami iyayenmu kan wani abu, da haka ba mu canzawa. Ana canzawa idan dalili ya kama. Ba ni yi ma kaza, sai aka fahimci kazan alheri ne, sai a aikata. Annabi Yaqubu alaihi salatu wasalam ya yarda, duk da bai ji daɗin abin da suka yi a baya ba, amma kuma rayuwa ba ta yiwuwa sai an ci gaba. Ba a dakirewa a guri ɗaya saboda kawai ana so a nuna an isa. Kullum rayuwa so ake in an gama wannan menene kuma na gaba. Haka ɗan adam zai yi ta tafiya har a kai lokacin da zai ƙare, domin ita duniya tana da lokacin ƙarewarta. Wannan lokacin ƙarewar nata za ta ƙare. Na faɗa muku magana, duniya ci gaba ake so. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za a yi tashin alƙiyama, ko kuma ga goban nan za a yi tashin alƙiyama, ko in an jima za a yi tashin alƙiyama, a hannunka akwai fasila. Shine kamar dabino, wannan hancin dabino, abin da ake shuka dabino, shi ƙwayarta, ya ce falyugari su ha, ka shuka ta. Ai ba sai an faɗa maka ba cewar gobe za a tashin alƙiyama, amma kuma ga dabino a nan aka ce ka shuka, saboda ba a tsayawa dan ana ganin ta ƙare. Ɗan adam yana yin abu iya ƙoƙuwar ƙoƙarinsa ne. Allah Ubangiji mana jagoranci. Sai Allah tabaraka wa ta'ala sai yake faɗa mana abin da Annabi Yaqubu alaihi salatu wasalam yake gaya wa 'ya'yansa. Wa qala, ya ce ya bani.
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Ba sai an faɗa maka wannan zancen manzon Allah ba ne. Annabi Yaquba annabin Allah ne. Annabi Yaquba manzo ne wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya aiko shi. Annabi Yaquba cikakken mutum ne. ‘Ya'yansa sun yi shiri za su yi tafiya. Annabi Yaquba ya ansa, ya kuma yadda a tafi ɗin. Aje Bilyaminin kabisu, amma akwai rantsuwar da suka yi. Ya san sun san Allah domin a gidan annabtaka suka tashi. Ya ce da su su tafi. Bilyamin ya shirya, su ma sun shirya, suna kan hanya za a tafi. Uba baya barin 'ya'yansa sai ya musu nasiha. Domin Annabi Yaquba ya kamata ku sani har lokacin mutuwarsa sai da ya tara 'ya'yansa ya musu nasiha. Ya ce mata abuduna min ba'di, sai kun faɗa min wa za ku bauta bayan mutuwata. Suka ce na abudu ilahak, za mu bauta Ubangijinka Allah har zuwa ƙarshe. Domin duk bayanin shine za su bauta wa Ubangiji Allah. Kenan a matsayinka na uba ba ka daina yi wa 'ya'yanka nasiha, sun kyautata maka ba su kyautata maka ba, sun ma biyayya ko ba su ma biyayya ba. Kan nan tsinewa yaro sauri kake, za ka cutar da shi, za ka cutar da al'umma, za ka cutar da addininka, kuma ba ka biyan buƙatarka. Fushi ne ka biye masa. Ban ce da kai wasu yaran ba sa ɗabi'un da sai ka ga ya dace ba a tsine musu ba, amma iyaye a yi haƙuri. Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam wa ƙala yake cewa ya bani, ya 'ya'yana, ba sai an faɗa maku wannan kira ne na mutuntawa ba. Lokacin da ake wa ɗan adam nasiha ba a tuna masa da ɓarnar da ya a baya, wani lokacin sai a faɗa masa abin da ya kamata yi. Ya bani ya yana la tadkhulu min babin wahidin, idan kun je Misra kar ku shiga ta ƙofa ɗaya. Wannan wata kalma ce wadda Annabi Yaqubu alaihi salatu wasalam ya faɗe ta, ba dole ba ne 'ya'yansu fahimta ba, amma yanzu abubuwa guda biyu ne za su tabbata. Yi wa uba biyayya akan abin da baka fahimta ba in ba saban Allah ba ne, ya nuna ka ci kaɗa. Shi yasa lokacin da mahaifinka zai kira ka ya ce da kai ka ga wancan ɗakin, eh, kar ka shiga, bai ma bayani ba, in ka ci kaɗa sai ka ce to baba. Sai in an zo gabar da za ka yi tambaya sai ka ga babanka me tambaya ma bayani domin ka ci kaɗa. Annabi Yaqubu alaihi salatu wasalam cewa 'ya'yansa yi in kun shiga Misra la tadkhulu min babin wahidin, kar ku shiga ƙofa ɗaya kwata kwata, kar ku yi haka, in ji Annabi Yaqubu alaihi salatu wasalam. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta kofofi daban-daban. Wannan ya shiga wannan ƙofar, wannan ya shiga ta wancan ƙofar, wancan tawagar ta shiga ta wancan, wancan su zagaya su ta. Ya ce haka nake so ku shiga cikin garin Misra, kuma ba yaƙi za ku je ba, kasuwa ce, amma tun da kun taro kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Kada ku manta ai sun taɓa zuwa garin Misra, amma ba a yi musu wannan nasihar ba. Amma sun tafi da Bilyaminu, wanda Bilyaminu yana ɗauke da kyau irin na Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Kan nan su kansu kyawawan mutane ne, domin aka ce da kai mutum ɗan Annabi Yaquba ne, jika Annabi Ishaqa, tattaɓa kunna Annabi Ibrahima, har ka yi magana kyau, ai ya wuce nan. Kyawawan mutane ne. Ya ce wani kulumin abuwa bi mutafarriqa, ku shiga ta ƙofofi daban-daban za ku shiga cikin garin Misra. Amma ku gane, wa ma ugni ankum minallahi min shay'in, ba na amfana muku da wani abu a wurin Allah. Kada ku ɗauka da na ce kar ku bi can, ko kuma kar ku bi can, ko kar ku bi can, ko kar ku bi can, ko ku bi ta can, akwai wani abu da zai iya ɗauke muku na ƙaddara ta Ubangiji, babu ita. Amma a matsayinku na 'yan adam kuna ɗaukar mataki na hankali da na shari'a domin cimma matsaya a rayuwa. Amma duk matakin da ka ɗauka, Bai kuma nuna cewa wannan matakin kankat ba ne in ka ɗauki matakin za ka yi nasara ba. Babu wani mataki a duniya wanda shi bi itibari ainihin matakin zai iya samar da nasara ba a yi shi ba. Kowane sai da izinin Allah. Malamai sun yi maganganu sosai a kai, suka ce abin da yake tsoratar musu al'ain shine kambun idanu, domin a ga mutane kyawawa irin wannan sun taho sun yi tawaga sun shiga, akwai masu kambun ido. Wani in ya fito da kalmar sai ce kai kaga wasu kyawawan mutane, sai su fara lalacewa. Kamar inda yake a cikin tafsiri na Ibn Kasir yake cewa wallahi mai kambun ido na iya sauke mutum daga kan abun hawansa na doki. Kana kan doki in ya kalle ka ka fada har dokin ku kifi. Kenan mai kambun ido zai iya sawa kana mota kai hatsari. Ba wai zaɓinsa ba ne, a'a, haka Allah Ubangiji shi ma ya halicce shi. Mun ga hadisi na Sahal ibn Hunayf, sahaban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, amma suna da kamban idanu, kamar inda ya zo cikin Muwaɗɗa na Imam Malik. Suna da kamban ido, idan ya kalli abu ya bashi sha'awa, abin lalacewa yake. In suka kalli abu sai kuma suka ji sha'awar abin, sai ka tara abin ya kife ya fara farfadiya. Ba wai shi ya zaɓa ba, haka suke. Shi ne manzala ke cewa al'ainu haqqun, wannan kambun idanun gaskiya ne. Wasu al'umma Allah ya halitta su da wani irin ƙarfi na halitta wanda wallahi za su iya kallon abu in ya ba su sha'awa sai ya lalace. Shi yasa manzon Allah ya yi umarni ga waɗanda suke da waɗannan abubuwan suka gane, yake cewa halla barakta, dan me yasa in kun gani ba za ku nemi albarkar Allah akai ba? Shi yasa kake kallon matanmu mafiya akasari Allah musu albarka, in sun ga abu sai su ce me? Tabar me? Tabarkalla. Na sa haka ake cewa ko? Sai a ce tabarkalla. Ai ita din da ake nufi shine suna ƙoƙarin ya zama cewa ba su shafe ka da wani abin da su kansu ba su da ilimi a kansa ba. Sai ce tabarkalla, shine kalmar barakallahu, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya albarka. Ibn Abdul Barri a cikin sharhin da yake wa Muwaɗɗa na Imam Malik, wallahi cikin bayaninsa yake faɗin ana tambayar wani wanda yake da cuta ta ain, yana da irin wannan kambun idan, aka ce wai in ka ga abu ya baka sha'awa me kake ji? Ya ce wata irin harara ce take fita daga idanuna, ina jinta. Zai ji kamar irin wani irin haske mai zafin gaske ya fita daga idanunsa, sai ya taki abin, sai abin ya lalace. To idan kuma abu bai damu da shi ba, ba ruwansa, sai ya ta kallonsa. In ya tsani abu kuma baya masa illa. Idan abu bai masa kyau ba, baya mara illa. Ta haka zai iya kallon wani abu, abin da ma shi ya cika tafi can. Amma in abin ya bashi sha'awa, to kuma sai an samu matsala. To sai malamai suke cewa na tafsiri suka ce Annabi Yaquba alaihi salatu wasalam abin da ya tsoratar wa 'ya'yansa shine taho wanda da za su yi tawaga guda yana iya jawowa wani ya sha'awarsu, kuma ya kasance wanda zai sha'awarsu ɗin yana da wannan mai cutar ta kambun idanu, sai abin ya shafe sai zama illa gare su. Don haka maimakon su taho a lokaci guda, su shiga min abwabi mutafarriqa. Akwai magana ta gaba wanda malamai suke kallanta, suka ce ka san ko ƴaƴanka ne, ko ya haƙuri ban ce da ku nasi ba ne, amma dai an yi ƙoƙari a yi ishtiƙaƙinsa ne daga ma'ana na wannan ayoyin da muka karanta. Shi ne suka ce ko ‘ya'yanka in suna da yawa, bayyana su a lokaci guda a dunkule yakan sa wani ɗan adam ya ji wata mai sha'awa a kansu, in yana da wannan ainihin ɗin sai ta shafe su. Shi sa wani lokacin ka tattara ‘ya'yanka guri ɗaya dinkan kowa na kallon su, aka ce a'a, kaɗan ba a hankali. Ya zama dai yau akwai wa'yancan, yau akwai wa'yancan, amma fa ku gane da kansa kuma yake faɗa cewa ma uguni an ku minallahi me shai. Kada ku ɗauka wannan abun kuma yana wadatar muku da wani abu daga wurin Ubangiji. Wallahi ta yiwu duk wannan maganar da aka faɗa kaf kuma.
Ka tarar an kalle ku ɗin ba abin da ya same ku. Wa iya kadul ladina kafaru la yuzulunaka me bi absarihim lamma sami'u me azzikra. Wani abu ya faru, babu abin da ya faru, idanun suka yi ta kallo a banza. To wani kuma zaka tarar ya samu kariya, amma kasancewar wani ya samu kariya ba shi ke nuna kuma wani shi ma zai samu mai kariya ba. Da haka ya ɗauki mataki. To da haka sai ku gane ita mataki ana ɗaukanta, amma ba a mata kallon ita ce ƙaba'an take kawo nasara ko ta yanke bala'i, amma matakin dai a ɗauka. Na uku, yana daga cikin abin da zai baka sha'awa idan mahaifi ya ce da 'ya'ya ku yi kaza, har suka iya shiga min abuwabin mai mutafarriqa kamar inda mahaifinsu ya faɗa musu, ya nuna tabbas zai yi wahala su saba maganganun da suka faɗa, domin sun yadda za su yi wa mahaifinsu mai biyayya a lokacin da wannan bigiran da za su yi wa mahaifinsu biyayya, mahaifinsu baya gurin. Sai ce inil hukumu illa lillah. Yace shin kun ga hukunci kaf ga Allah yake. Allah ne ke hukunta abin da shi Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya hukunta abin da zai faru, ya ɗauke wani abu, ya tabbatar da wani abu. Wannan daga wajen Allah ne. Alaihi tawakkaltu, da Allah na dogara. Duk da an dogara ga Allah, amma an ɗauki me mataki. Dan adam baya ɗora hannayensa kan ƙirji ce shi ya dogara da wa? Da Allah, ba tare da ya ɗauki me mataki ba. Fa idza azamta aka ce me fatawakkal me alallah. Kenan abin da ake buƙata gurin mutum shine azama. Azama a nan gurin shine ka ɗauki mataki, ka kawo sabubba wanda za su samar da wani abu da kaga za ka iya yi, kan nan sai ka jira Allah Maɗaukakin sarki ka dogara a kansa. Amma ka gane wannan matakin da ka ɗauka ba shi kaɗai ba ne zai iya sa ka samu nasara ba, amma rashin ɗaukar matakin yana nuni akan rashin wayo da wauta. To shi kuma mumuni cikakke wanda ya fi yarda da shi kam shine Allah. Shi sa da Allah yake bayani akan wane ne mumuni, ya ce su ne idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Wa'annan su ne mumunai. In aka ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala, malam, ba sai ka faɗi me zai faru ga zuciyarsu ba, akwai nutsuwa, ba irin kafiri ba. Idza zukira Allah wahda ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Kaga shi kafiri wanda yake dan duniya ne kawai, in aka ambaci sunan Allah bakin ciki ne sai gina wani girman kai, ba so a magana Allah. Amma aka zo aka ce yanzu an shiga cikin wani babi ne daban, yanzu nan da za mu shiga wani babi daban, sai ka tara Allah ta dariya misali fa, wanda ɗan adam haka yake. Amma ana ambatan Allah sai ka ji baya buƙata. Shi kuma mumuni in aka ambaci Allah sai ya ji wata irin mai nutsuwa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan ana musu tilawar ayoyin Allah, ana karanta musu ayoyin Allah, me yake ƙara musu? Zadatum imana, sai ƙara musu imani, sai su dinga jin imani na ƙaruwa. Kuma wa ala rabbihim yatawakkalun, wallahi Ubangiji kawai suka dogara da shi. Wato aka ce wani ya dogara ga Allah shine yana ji da yana da Allah. Kamar yadda haka misali zan bayar a cikin garin da aka zo aka ce da kai yanzu ka san shugaban kasa, ai in kana tafiya zaka ji kafa ko ka faɗa kame kana ɗaga mota ma in aka yi sa'a ma ba za ka rinka bin hanyar da kuwa sai ka rinka bin wanwe, saboda ga miss call ɗin shugaban ƙasa guda 10 ba ka ɗauka ba. Shugaban ƙasa kira ka 10 times ba kai picking me call ɗinsa ba, ai ka isa mala. To mutumin da yake da Allah, yanda yake ji da yana da Allah ya fi wancan, domin shi yana jin yana da Allah. Shi sa lokacin kafiran Makka da suka yi aka samu nasara, Na ƙware ƙwaryar nasara akan musulmai lokacin yaƙin Uhudu. Suka ce lanal Uzza wala Uzza lakum, suka yi kuwa a wannan saman dutsen suka ce muna da Uzza, ku musulmi na naku uzzar. Manzala ce ka faɗa musu magana mai da musu ansa. Sahabi yake ce da su ka gaya musu, manzala yake ce ka gaya musu Allahu maulana wala maula lakum. To mu muna da Allah majibinci, ku kuma ba ku da shi. Domin in kana da Allah kana da komai. To shi sa annabi Yaqubu alaihi salatu yake ce alaihi tawakkaltu, da Allah na dogara. Shi tawakkuli da Ubangiji ba a baki ba ne, a'a za ka ji a zuciyarka ka dogara ga Allah ne. Kuma daga lokacin da Allah ya ce da kai in kai kaza akwai kaza, in ka faɗa ba ka shakku. Ana ba da labarin wani bawan Allah da aka ce da shi unguwarku ta ƙone, ya ce ban da gidana. Lokacin da babu waya aka ce fa duk unguwar ce ta ƙone, ya ce na ni kuma na gaya muku ban da gidana. To me yasa ban ce duk abin da aka ce in karanta kafin in fita na karanta, na san Allah zai ba gidana kariya. Kuma da aka je kowane gida ya ƙone ban da nashi, saboda ya yarda da Allah. Baya shakku yayin da yake karanta wa'annan addu'o'in, wallahi baya shakku, ya san Allah Tabaraka wa ta'ala zai bashi kariya. Wannan na daga cikin abin da annabi Yaquba alaihi salatu wasalam yake ƙara tabbatar musu, yake cewa alaihi tawakkaltu, na dogara ga Allah shi kadai. Kan nan shi wa alaihi, kuma ga Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Yanzu kuma umarni ne ake yi, duk kuma wanda yake so lalle ya dogara da wani abu to ya dogara ga Allah. Domin duk abin da ka jingina da shi a duniya fa zai faɗi. Idan bango ne, ƙarshen ƙarfin bango ya kai bangon da Zulƙarnaini ya sa aka gina, aka katange katanga tsakanin mutane da Yajuju Majuju, wanda ke cewa atuni zubural me hadidi, aka yi ta da ƙarafuna da sauransu irin na da, ba lalataccen ƙarfe ba, gini kuma na jama'a na masu ƙarfi. Amma me ce? Wa idza jaa wa'adu rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'adu rabbi me haqqa. Yace idan wa'adin Ubangiji na zo zai rushe. Kan nan alkawari da kuma wa'adin Ubangiji na, ya ce wallahi gaskiya ne. Kenan duk wani abin da a matsayinka na bil adama ka dogara da shi a duniya, wallahi sai ya faɗi. Idan mutum ne sai faɗi, idan gini ne sai ya faɗi, idan wata hukuma ne sai wata ran an yi labari ka allam ya gano me fi kai ka ce ba a taɓa yin ta ba. Amma dan me yasa ba za ka dogara ba alal hayyin ladhi la yamut, akan wannan rayayyen wanda shi kuma baya mutuwa? Wannan rayayyen wanda baya mutuwa shine Allah. To shine umarnin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa dan adam, shine wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun. Duk wanda so yake yi dogaro da wani abu, malamai ya dogara ga Allah. Ko da na karanta muku alaysa Allahu bi kafin abda wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi. Wai shin Allah bai ishi bawansa ba ne har kana buƙatar wani kai da kake da Allah? Allah ce Allah bai ishe ka ba ne. Mukan buɗe kalmomin bakinmu, mu buɗa su, mu faɗi wata kalma mu ce Allah ya isa. Amma ya kamata mu yadda ɗin Allah ya ne ya isa. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana me kuma ƴan uwan Annabi Yusuf, ƴaƴan Annabi Yaquba suka yi da wannan umarni wanda mahaifinsu ya ba su. Sai Allah yake cewa
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء، ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum, a yayin da suka shiga daga inda uban mahaifin nasu ya umarce su, sun mabiyayya sun yi. Annabi Yaquba na gurin baya gurin, amma.
Sai suka shiga ta inda mahaifin nasu ya umarce su cewa su shiga min abuwabin mai mutafarriqa. Shi yasa in za ka yi wa mahaifinka biyayya kai masa. Daga cikin kurakuran da muke yi, wai mutum ya gani wai in ya shigo bariki wai shi kenan babu Allah a bariki, duk taɓarar da zai zai. Amma a can ƙauyensu wai akwai Allah a ƙauyensu, da haka nan babu. Kun san me yasa? Saboda wai shi ba zai saba Allah a ƙauyensu ba, amma zai saba Allah a inda ba ƙauyensu ba. Mahaifinsu ya masa umarni ya zama mutumin kirki a garinsu, ya bi, amma tun da ya bar garinsu yanzu wannan umarnin babu shi. Annabi Yaquba inda yake daban, ƙasa ce ma daban, garin Misra wata ƙasa ce mai zaman kanta daban. Amma Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana yake cewa walamma dakhalu, a yayin da suka shiga min haisu amarahum abuhum, ta inda mahaifinsu ya umarce su. Dan mahaifinsu ba nasiha ya musu ba, umarni ya ba su, ba zaɓi ya ba su ba, cewa ya ga ta inda za a shiga an shiga. Kuma su kansu ya faɗa musu cewa wannan abin da ya umarce su da shi fa ba fa akwai wani amfani ko kuma wani tuɗe wani abu na shari da za a samu daga wajen Ubangiji ba, a'a, amma dai mataki ne a ɗauke shi. Allah ke cewa wannan umarnin da mahaifinsa ya musu, ma kana yugni anhum min Allahi min shay'in, tabbas ba zai wadatar musu da komai daga wurin Allah ba. Duk abin da Allah ya kaddara zai same su sai ya same su. Kai ma ka gane duk abin da Allah ya kaddara zai same ka sai ya same ka, amma a ɗauki mataki. Ka yi ƙoƙari, duk iya ƙoƙari, kar ka yadda ka mutu, amma za ka mutu. Lokacin mutuwar ka zai zo, za ka mutu. Kuma idan mutuwar ta zo, la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, ba a ƙara ma sa'a ɗaya, ba a jinkirta maka ita. Wallahi in ta zo tabbas lokacin za ka mutu. Amma a yanzu duk yanda za a yi ka gaba ka mutu ba kai. To shi sa aka haramta ɗan adam ya kashe kansa. In ya kashe kansa sai aka ce kuma wuta yayi. Kuma ɗan adam bai isa ya kashe kansa ba sai ranar da Allah ya kaddara zai mutu. Kuma bai isa ya mutu ba sai lokacin yayi. Amma kai kar ka kashe kanka. Shi zuciya da rai kariya ake bata. Shi yasa za ka tsallaka titi, ka duba gabas, ka duba yamma, ka duba kudu, ka duba mai. Wasu ka ce ka duba sama in akwai jirgin da zai faɗo, sai ka tsallaka. Kusa duk wannan ƙoƙarin dan kar ka mutu. Ka samu abinci ka ci, ka je a maka medical check-up dan kar ka mutu. Duk waɗannan abubuwan ka je amma za ka mutu. To shi haka al'amarin Ubangiji yake, ka dai yi naka amma za ka mutu. Ƙin yin kuma azarbaɓi ne da kuma rashin fahimtar Allah. Ka zo ka ce baka cin abinci tun da lokacin mutuwa ka za ka mutu. A'a, in ka ƙi cin abinci ka mutu, ka shiga cikin wanda suka kashe kansu. Ka ci abinci, ka ƙoshi, ka sha ruwa, in ka samu nama ka ci, a sha romo. Kuma lokacin mutuwa ta zo, mala'ika ya zo, qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukila bikum. Wannan mala'ikan da aka wakilta maka na mutuwa, in lokaci zai zo ya ɗebi ranka, in ma ya ɗiba da ƙarfi, in ma ya ɗiba da nishaɗi. Allah ya sa in tamu ta zo a ɗebe mu da nishaɗi. Ma kana yugni anhum min Allah min shay'in, wannan baya musu wani amfani daga wurin Allah da ɗai ya ɗauke musu wani fitina, wannan matakin da suka ɗauka, illa hajatan, face wata buƙata ce kawai, fi nafsi Yaquba, a zuciyar Yaquba, qadaha, wanda ya cin mata. Kenan mahaifinsu ne yake da wata mai buƙata. Suka ce wace irin buƙata ce? Shi ne na magana, ko yana so ya ɗauke musu mai kambun idanu, ko kuma yana so ya gwada biyayyen 'ya'yansa don umarni aka ba su.
Zan ƙara maimaitawa, idan mahaifinka ya maka umarni in bai saba wa shari'a ba, ka bi. La ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. In Allah za a saba, to a nan ne ba a yi wa iyaye biyayya. Shi ma fa ku gane, ba a musu zafin kai. Wa in jahadaka li tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tuṭihuma wa sahibuhuma fi dunya ne ma'rufa. Ko mahaifinka ya ce sai kai kafirci, aka ce kada ka masa biyayya, amma kuma ka yi zamantakewa mai kyau da shi a duniya. Kenan duk da haka ba a yi wa mahaifi mai zafin kai, ba a faɗin munanan magana kan mahaifi, ba a faɗin munanan magana kan mahaifiya. Allah Tabaraka wa ta'ala umarnin da ya mana shine mu sassauta musu janaha zulli minar rahama, mu tosaya musu, mu kankan da kai gare su, mu kyautata musu. Dan wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iya wa bil walidaini ihsana. Hukuncin da Allah ya shine kada a bauta wa kowa in ba Allah ba, haka Allah ya hukunta. Kuma iyaye kyautata musu ake, ba a ci musu mutunci. In sun tsufa za ka zo ka tarar ɗabi'unsu da wasu abubuwan nasu ya canza. Imma ya buluganna inda kalkibir ahaduhuma aw kilahuma, aka ce fala taqul lahumu me uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Sun kai munzalin tsufa, ko baban ko maman ko gabaki ɗayansu, aka ce kada ka faɗa musu magana mummuna, kada ka hantare su, faɗa musu magana mai karamci. Ko da kalmomin da suke fitowa daga bakinsu ba ka jin daɗinta, ka yi haƙuri, jarabawa ce. Allah ya raba ka da su lafiya lau. Kun san me ake nufi Allah ya raba ka da su lafiya lau? Fata kake kenan su mutu. Haka ne, amma kuma za su mutu, ko su riga ka mutuwa ko kuma kai ka riga su me mutuwa. Amma mafiya akasari in ka ji wannan kalmar, ka je yi haƙuri, Allah ya raba ka da su me lafiya, abinda ake nufi ka yi haƙuri har su mutu. Kaga tun daga nan ka san sun riga sun ɗara ka a soyayya da ƙauna. Domin babanka bai taɓa zama da kai ko mahaifiyarka tana fatan ka mutu ta huta ba. Su burinsa a duniya a ce lokacin da suka zama gawa a ce kai za ka ɗauke su, kai musu wanka, ka kai su kabari. Kai kuma burinka shine Allah ya raba ku lafiya. Malamai, a kyautata wa iyaye. Illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha, wata haja ce kawai a cikin zuciyar Annabi Yaquba da yake so ya biya ta. Wa innahu lazu ilmin, shi Annabi Yaquba ma'abucin ilimi ne, wato wani irin masani ne inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma wani irin ilimi? Wani irin ilimi ne? Lima allamnahu, daga abin da mu muka karantar da shi. Kenan ba shi da wani ilimi baƙo, yana da ilimin da Allah ya sanar da shi. To kuma babu wani ɗan adam a duniya da yake da wani ilimi saɓanin ilimin da Allah ya so ya samu. Amma ka zauna baka da ilimi kuma Allah ya sauƙi. To shi kuma a ce kana da ilimi. Annabi Yaqubu mutum ne mai ilimi, kuma ilimi abu ne mai daraja. Ilimi shine mutum. Abin da ya bambanta ka da sauran dabbobi ilimin ne. Idan ka rasa shi, da kai da su duk ɗaya ne. Kai balhum me adallu. Laqad zara'na li jahannama kathira min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu. Daga lokacin da zuciyarka, idanunka, kunnuwanka, da su dai ake fahimtar abu, a kalla, a gani, a ji, a haddace, a yi aiki da shi, aka wayi gari waɗannan sun kasa amfana maka da komai. To ire-iren waɗannan mutane ne za a sa a cikin wutar jahannama, in ji Allah. Kuma waɗannan mutanen kamar dabbobi suke, kai sun ma fi dabbar bacewa. Su ne wata al'umma da ilimi bai amfane su da komai ba. Kana buƙatar ilimi. Annabi Yaquba mutum ne mai ilimi, walakin na aksaran nasi la ya'lamun. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wallahi walakin na aksaran nas, sai dai ku gane mafiya yawan mutane wallahi ba su da masaniya akan irin Waɗannan abubuwan, mahimmancin ilimi, waye Annabi Yaquba, me ya faru tsakaninsa da 'ya'yansa, menene ake so ka fahimta akan waɗannan zantuttuka, abubuwa ne masu ɗimbin yawa. Me ya faru? Allah yake cewa walamma dakhalu ala Yusufa.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa walamma dakhalu ala Yusuf, wato a yayin da suka shiga wurin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Kun ga labarin ya zo ko? Yawwa, yanzu an zo gurin, yanzu an dawo. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya ce su dawo, ya ɗauki matakai na hankali, ya ɗauki matakai na shari'a, domin abin da yake buƙata shine su dawo. To kuma sun dawo ɗin, yanzu gashi sun tattaro kansu kuma sun taho da Bilyaminu, domin aƙalla suna buƙatar wani abu ne, suna buƙatar abinci ai. Dan ya faɗa musu idan babu Bilyaminu fala kaila lakum indi wala taqrabun, babu awon abinci kwan ba ku zo kusa da ni. Da haka suka yi iya ƙoƙarin domin sai sanura wudu anhu me abahu, za mu yi iya ƙoƙarin wallahi mu tabbatar cewa mun iya gamsar da mahaifinsa ya saki annabi, ya saki Bilyaminu tare da mu. Kuma an yi nan, an yi rantsuwa, an yi sauransu, an yi maganganu, an yi duk abin da za an kawo hujja da dalilai, an buɗe kayan abinci sai ga kuɗin an dawo da shi domin su ƙara ɗauka kuɗin su koma. In suka yi haka za a samu nasara. Kwaɗayi da kuma buƙata da kuma rayuwa ta ɗan adam yana so ya ci abinci ta kwashe ta, yanzu an koma garin Misira, an taho da Bilyaminu. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam yana cikin ganiyar nasararsa. Na faɗa muku nasara ma tana da nata jarabawa. Nasara tana da nata ne jarabawa. Walamma dakhalu ala Yusuf, a yayin da suka shiga wurin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, suka zo suka faɗi maganganunsu, aka yi sauransu, akwai abubuwan da ba ambata maka ba. An dai shiga gurin Yusuf, an yi maganganu, Yusuf ya ware Bilyaminu. A wannan ne to bari in gan shi. An ware, misali fa nake bayarwa, an shiga da shi. Me ya faru? Awa ilaihi akahu. Domin inda a wannan lokacin ya tattaro shi ya nuna masa dan uwansa ne za su gane. Sai ya tattaro dan uwansa cikin su ya ba shi labarin komai. Kala sai ce da shi inni ana akuka, ni ne dan uwan nan naka. Kai baka san da ba, amma ni ne dai Yusufun nan. Malamai akwai daɗi. To shi ma Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, ka gane ganin yan uwansa din ba da da farko ai akwai daɗi. Duk da sun cutar da shi, domin yana ya rayu a gari babu kowa nashi. To kuma sai ga yan uwanka da suka cutar da kai, su kansu ganin su din akwai daɗi. Dan dan uwa malam akwai daɗi. An ce fattaqullaha allazi tasaaluna bihi me wal arham, domin ita kanta arham din a ce ga wani naka malam akwai daɗi. Wanda bai da ɗan uwa a duniya wallahi zai yi kwaɗayin ina ma yana da ɗan uwan da suke faɗa da shi. A ce a'a a duniya yana da wani ɗan uwa wanda da shi da shi suke faɗa, amma sai ka ji ya ɗaura hannu a kai ce ya kai cuna, ɗan uwan ma ba ni da shi, ba ni da kowa. To da ka duk lalacewa ɗan uwanka yana nan matsayinsa na ɗan uwanka, kuma wata zai amfane ka, kuma ai su suka amfane shi. Da ba su kwato shi daga can ba ai da baya Misira, da ba su jefa shi a rijiya ba da baya Misira. Allah mana jagoranci. Ya ce inni ana ahuka, ni inna ni ne dan uwanka, fala tabta'is bima kanu ya'malun. Wallahi kada ka samu damuwa, kada ka yi bakin ciki, kada ka rinka shiga kunci akan aiki da suke aikatawa. Wannan zai nuna muku cewar har yanzu har a wannan gabar ba su daina cutar da su ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Za mu ci gaban Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe, za mu tashi a aya ta 70 daidai a cikin suratul Yusuf, sai mu ci gaba da bin bayanin me ya faru tsakanin Annabi Yusuf da shi da ɗan uwansa. Allah mana jagoranci.
Wani ce mana da Allah, me laifin mai yin giba?
Me?
Mai yin giba.
Giba ba ta da kyau ai. Ai giba shine ka dinga ambatan mutum baya nan, ina fata an fahimta, kuna faɗin wasu munanan maganganu a kansa. Amma in aka faɗi kyakkyawan magana ta mutum baya nan, shi kuma an kyauta, ana son haka. Amma a faɗi maganganu na mutum munana baya nan, kuma an san magana in ya ji ransa zai ɓaci, to wannan kuma shari'a ta haramci a kansa, haramun ne sosai. Kuma kamar cin naman ɗan uwanka ne. An ce ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi me maitan fakarihtumu. Ɗayan ku na ƙauna ne ya ci naman ɗan uwansa yana matacce? To shine kamar giba. Ma'anar giba kamar cin naman mutum. Ɗan uwanka ya mutu, ka ɗauki naman sa ka gasa kana ci ko kana cin ɗanye, saboda irin bala'i na laifin da ɗan adam yake aikatawa. Da haka a guji giba. An gane me nake nufi? Kan nan ka kalli mutum kuma ka faɗa masa magana da za ta masa ciwo a gabansa, shi ma ba a so. Shi ma sai an zo da hikima domin ka faɗi magana a gaban mutum. Ba wai misali ni ba na tsoro ba, ni zan iya faɗin komai, sai ka dubi mutum, ka dubi fuskarsa, kana faɗa masa magana da za ta bakanta masa mai rai, wannan babu, ba a so. An gane? Mutum kuma ya faɗi magana munana akan wani ɗan adam a waje ko abokinka, ka ɗauki magana ka kai wa abokin batan ka san in ka faɗa masa ransa zai mai ɓaci, shi kuma wannan annamimanci wanda yake wannan ma ba zai shiga aljanna ba, duk da gaskiya ka faɗa ɗin. Amma dai ba ka ɗaukar magana wani ka kai ga wani in ka san wancan rashi zai ɓaci. Sai dai idan ya kasance duk waɗannan abubuwa an yi shi ne akan babi na maslaha da zamantakewar rayuwa. Ana iya tattaunawa akan matsalar mutum idan an fahimci wajen tattaunawa ne ake so a cimma wata mai matsaya ta rayuwa wanda zai ba da kariya ga wannan ga wannan. An gane? Manzo Allah sama ya taba zama ke cewa azunnu fulanan wa fulanan la ya'rifani dini nan ladhi nahnu fihi. Wani mutum ya taba to ya ce bi isa ibn al-ashira aw bi isa akul ashira. Mutum ya taho, kai ka san wani irin mutum ne, kuma ka san wani Allah mai yankan aljihu ne, kai ka san shi, kuma zai shigo cikin mutane ya mu'amala. Ai zaka ce kun ga wancan mutumin taho, wancan da yanka aljihu ne, kowa ya riƙe mai aljihunsa gam, kuma kar ku haɗa jiki da shi. Wannan bai zan laifi ba, domin ka ƙoƙari ka nusantar da al'umma ka zuwa ga wani abin da mai bai cutar da su, sai ka faɗa musu.
Zai cutar da su.
An gane? Allah ya sa mu gane.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, da Allah ko akwai wasu hanyoyi da ake gane cewa mutum na da kambun baka, kuma wani hanya za bi na kiyaye shi?
Kambun idanu na ce, ban ce kambun baka ba. Aini na ce kambun idanu, ba kambun baka ba, duk da mun san cewa kusan ma'anar ɗaya ce, domin su ma in sun ga abu suka yi sha'awarsa ne yake faruwa. To gaskiya a zamanin manzan Allah sama ba mu ga da ake ganowa ba, amma dai in mutum ya yi din to ana iya ganowa ya yi. Kuma idan ya yi din yadda ake yi kamar da ya faru zamanin manzan Allah, cewa aka yi wannan mutumin sai a masa alwala har gabansa sai a wanke, sai a ba wancan mutumin ya zuba ruwa a jikinsa kuma ya sha, zai tashi nan take idan an kama shi. Wannan ba za mu kira shi wani abu ba dai haka da ya faru, ba na so in ba shi wata sunan bayan wannan. Yadda kuma za ka gane wani na da shi, to shi mai shi ɗin in ya kalli abu ɗaya ta lalace, ya kalli na biyu ta lalace, kaga daga nan zai gane akwai mai matsala tare da shi, to sai ya rinka yin albarka kan duk abin da ya kalla. Kan nan ba mu ba, ka kai har kowa manzala ke cewa halla barakta, dan Allah mu sanya albarka kan abu. Idan ka ga abu ka ce Allah ya sanya albarka, idan ka ga ce tabarakallahu. Saboda menene? Kada wani abu ya shafe shi wanda ba zaɓin ka ba. Idan kana da kambun idanu kana iya shafar 'ya'yanka da matanka har iyayenka, har waɗanda kake ƙauna sosai da kake kallo zai iya shafar. Da haka ya kamata kenan duk abin da ka kalla ka ne ne Allah ya sanya abin albarka. Ina kallon wannan za mu tsira. Amma kada ka zo ka ci wa akwai wata hanyar da za a gane wa na da kambun idanu, ka rinka yawo kenan a gari, ci kaga wani kambun ido gare shi, wani kambun, a ku bar shi a haka. Na'am.
Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, kamar yadda kai magana kan kafiya, yadda wasu iyaye suke kafiya akan wani magana, ko kuma idan suka faɗi abu sai sun tabbatar an yi shi. Ce to shi ya kasance yana biya ma matan shi bashi, da mahaifin ya ga haka sai ya sa shi ya saki wannan matan. Ce to malam, bayan ya saki ma ya ba da haƙuri amma mahaifin bai ji ba, har ya saki matan bayan suna da yara takwas. Daga baya sai ya haɗa kwamiti aka je ya ba da sadaki, kuma bayan lokaci ta gama iddanta akan a maida masa aurenta.
So aka mayar da auren, ya bar garin. Ya ce daga baya ma'aifin ya zo, wanda sun ya tura su je su karɓar mishi wannan auren, kuma mahaifin ya je yana musu godiya. Ya ce to malam, wannan ya nuna cewa mahaifin nawa ya haƙura kenan?
Bai haƙura ba, bai haƙura ba. Don baka ba shi haƙuri ba, sai ka je ka samar ka ba babanka wa haƙuri. Ka je ka same shi ka ce, "Baba, da Allah kai haƙuri, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, wallahi ni dai ga dalili, kuma ba na haka ba ne baba dan in saba maka, amma baba dan Allah ka yafe mu." Amma mujiradin kawai dan ya mutanen nan godiya ka ce wai babanka ya me ya yafe, bai yafe ba. Da ka koma, tunda dama shine tambayar taka, to sai ka koma a yanzu in kana da lokacin yana kusa, ka je ka same shi ka ba babanka haƙuri. Amma bai haƙura ba. Allah mana jagoranci.
Amin. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, dan Allah ana iya addu'a da kowane yare da ba larabci ba a cikin tahiya ko kuma sujada?
Ni ba na son haka, ba na son haka. Me a larabcin da ba za a iya zuwa koya ba? An gane me nake nufi? A larabcin ba wahala gare shi ba. Mu ne kawai da mu ɗauke shi da mahimmanci ba, shine muke kalla abin da larabci ba mutane ba ne suke koyan Chinese ma, akwai tashi da ake koyan yaren Chinese. Ni dai ana tunanin ya fi kowane yare wahala, dan ana yi sai na gana zazzare idanu sai an yi yara. To kaga yana da wahala, amma cikin wata 6 sai a koyi yara. Ina fata za a ga mutane sun tafi garuruwa daban karatu, wasu je Farosha karatu, wasu tafi ina ne karatu, cikin wata 6 sai a koya musu me yaran. Babban matsalar da muke fama da shi shine waɗanda suka iya karantar da me yare da kuma dedication ɗin wajen mu koye shi. Da haka kowa ya je ya koyi larabci, babu wani abu a ciki. Aje a koyi larabci, bai da wahala, language ne, normal language. Kuma musamman kai da kana karatun Qur'ani, kana jin fassara ɗaya biyu, kai koyi larabci mai sauƙi ne a wurinka. Duk da cewa za ka iya addu'a da kowane yare in ba a cikin sallah ba. Idan a cikin sallah ne, malamai suka ce duk mutumin da zai iya larabci ya yi da wani yaren ba larabci ba, to ya aikata makaruhi. An gane me nake nufi? Ya aikata me? Makaruhi. Idan kuma baka ji ne kwata-kwata, an gane me nake nufi, baka jin wani yaren sai yaren naka, baka jin larabci, to babu laifi sai ka yi. Amma dai duk da haka bana kwaɗayin haka, kuma baya burge ni ka yi da larabcin, saboda kada ka shigar da wani yare bayan larabci cikin sallah. An gane? A je a koyi larabci, wata 6 za ka iya larabci, wata 6 irin dai na communication, ina kwana, ina gajiya, ina za ka je, ka yi addu'a, ka roƙe sauransu kaza. Kannan shi kuma addu'a na faɗa muku ranna a kurgiran nan, abu mai sauƙi, Allahumma rzuquni, ba ita muke yi ba? Yanzu ka tsaya a biya maka ita so 100 ba za ka haddace ta ba. Allahumma rzuquni, Allahumma rzuquni, Allahumma rzuquni, ka tayin ta ka haddace. Allah kamar arziki, ita ce dai ake roƙa. Allah ya raba mana talauci.
Amin.
An gane me nake nufi? To irin waɗannan abubuwan sai ka yi, daga nan sai ka ji kana sha'awar larabci a hankali. Amma dai kawai mutum ya zo ya miƙe kafafu ya ga zai iya da wani yaren, shi kenan ya watsa da larabci, ba zai ba. A je a koyi larabcin na, bai da wahala. Na.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce dan Allah malam, menene hukuncin mutumin da ya saki matarsa saki uku, daga baya ba ta ƙara aure ba har saduwa ya shiga tsakaninsu ya yi mata ciki, menene hukuncin wannan da?
Kai baka san hukuncin ba? Ni zan gaya maka hukuncin wani. Ɗauko wani karatu, ɗauko wani tambaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, idan mutum yana bin liman sallah sai sujjadar kabli ta kama shi, wato shi liman, shi kuma mamun da yake bin liman ya ce raka'a ɗaya ta kubce masa, ya zai yi wannan sujjadar kablin? Zai yi ta ko ba zai yi?
Zai yi ta tunda ya samu raka'a akalla ɗaya a sallar. Abin da yake a malikiya shine in dai ka samu raka'a ne guda a sallah, to duk abin da ya samu liman, ko kana nan ko baka nan, wannan sujjada duk da ta kama liman kai ma ta kama ka. Da haka za ka yi da liman kan nan ka ci gaba da sallarka, wannan ya halatta.
Wani ta assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce dan Allah malam, menene bambancin wasiya da wakafi?
Ita wasiya asali a musulunci muka ce da kai wasiya shine abin da mutum zai faɗa kafin mutuwarsa ya ce a yi ta bayan mutuwarsa. Na san dai akan wannan babin muke magana. Kafin mutuwarka za ka faɗi wasu maganganu ka ce kana so a yi tasarrufi da wata dukiyarka a yi ta bayan mutuwarka. To sai mu ce wannan ka aikata abin da muke kira ne wasiya. Ita kuma ba a yin ta ga wanda zai ci gado. Shi kuma waƙafi dukiyarka ce kana raye, an gane me nake nufi, kana me raye, sai ka riƙe dukiyar ka ci wannan dukiyar ba za a gaje ta ba, ta zama taka har abada, ta ci gaba da kama maka lada. Abin da nake nufi, ka ɗauki kana da cikin gidaje ɗin da misali guda uku, ka ce kaga wancan gidan waƙafi ne lillahi ta'ala, wannan gidan duk abin da gidan ya samar ko yayi kaza ko yayi kaza za a dinka kai waye, ana taimaka marayu, ana taimaka mara lafiya, ana taimakawa asibitoci, ana yin sauransu. Ka zo ka lissafa yadda kake so a yi ma. To shine sai a ce ka yi waƙafin wannan dukiyar. Me yake da waƙafi? Ka tsayar da ita kenan, ba za ta ƙara wucewa mai gaba ba, ta tsaya a karan kanka. Shi waƙafi har abada dukiyar ka ce, an gane? Abinda kuma baka yi waƙafinsa ba, shi kuma me ba dukiyarka ba, yana fita daga dukiyarka bayan mutuwarka sai ya koma dukiyar magadanka. Amma waƙafi shi kuma ba wanda zai gaje shi, kuma naka ne. Na san da yawa mutane ba su san muhimmancin su ba, shine ba a yi. Kan nan ana wasici ma da waƙafi kuma, ku gane. Ana yin wasici da waƙafi. Cikin dukiyarka sai ka ci da shi kenan a ware kaza a yi maka me kaza, kai waƙafinsa. Shi kuma wasici kai da waƙafi. Cikin dukiyata gida kaza ga yadda nake so a yi da shi, ka yi wasici da me da waƙafin. Ana tare da ni? Yawwa, duk waɗannan mutum zai iya yi. Ina kallon mutum zai iya fahimtar bambancin waƙafi da me da wasici. Amma dai waƙafin nan ban san me yasa ba ma yi ba, yawanci ba mu cika yi ba, amma aba ce da muke da buƙatar ta. Dukiyar ka ce taka kuma ba mai gadonta, amma duk abin da ka mutu ka bari gado za a yi. Akwai magana da Ibnu Taymiyya yake faɗa, ke ce abin mamaki sai ɗan adam ya mutu, an gane, ƴaƴansa su mutu, mutane su mutu, sai ya ga dukiyarsa a mizanin wani, ba a mizaninsa. Ka mutu ba kai aikin alheri ba, ka bar musu dukiyar sun yi aikin alheri, wannan aikin alheri da suka ya shiga cikin me mizanin su, kai kuma mizanin ka zero. Amma duk da haka ana so a mutu a bar wa 'ya'ya dukiya, kamar yadda aka faɗa Sa'ad dan Abi Waqqas, la an tazara warasataka agniya khairu min an tazarahum alata yatakaffafuna nasa. Ka dai bari magadanka suna mawadata fa a ce suna talakawa, suna ta miƙa hannu suna bara. Abinda ake buƙata ya zan cewar kai matsayinka na mutum, ina fata an fahimta, ka bar wani abu amma kuma ka bar wa kanka wani abu. Kar ka yadda ka bar duniya ba ka bar wa kanka wata dukiyar da taka bace. Har yau akwai wakafin Usman bin Affan, har yau, yau shekara nawa? Har yau kuma tana nan ta zama dukiya bila adadin, har yau wakafin tana nan. Kuma wakafi da kuke ta kallo, in ba za ka iya yi kai kaɗai ba, za ku iya haɗuwa ku yi, kuma za ku iya buɗe ƙofa ba wani ya ta shigowa. An gane me nake nufi? Misali, zan ba da misali ne, a bari mu gina plaza, barin sai fili a Abuja in gina plaza, amma ba ni da kuɗin. Wane kawo, wane kawo, wane kawo, bari mu gina katuwar plaza. In mun gina katuwar plaza, duk dukiyar da plaza nan ta samu ga abin da muke so a rinka yi mana da ita. Sai ka kafa mata kwamiti da kuma tsarin yadda za a rinka mai gudanar da ita har ƙarshen duniya. Kai za ka rubuta da kanka. To kuma za ku iya ba da dama ku ce kuma duk wanda yake so zai iya zuwa kuma ya investing a cikin wannan mai wakafin, sai ku ba da ƙofa. To yanzu wani kuma ya ga kai yana da kuɗi, yana da wata mace, kaga plaza nan ta ɗaga, bari ya zo ya investing a wannan mai wakafin, ya zama foundation ɗin ta wakafi ce, sai su kawo dukiyarsu ciki, sai a ƙara buɗa ta. Ba maki sai a ce kwacin da kuɗi ya zo, plaza nan yanzu ya kamata ma mu rushe mi na me a yi na zamani, sai a yi hawa 100 in ana yi, sai a ta mamaki a ta yi, duk dukiyar kuma tana ta sabin ɗin purpose na addini. Kai kuma ko da ka je kiyama wala Allah ma baka da komai na alheri, kafin a ce me sai ka tarar mustawa ɗinka tana ta me ɗagawa, ladan ka na ɗagawa, kafin ka ce mai sai ka tarar ladan ma yawa, kai kanka rinka cewa Allah wa'annan daga ina.
Allah ya sa mu gane.
Wani ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, ya halasta a cikin ladubban addu'o'i mutum ya ce ko don darajar annabi, ko kuma ya ce don darajar wannan watan Ramadan, ko kuma ya faɗi makamancin haka?
Za mu ansa ta gobe, lokaci ya riga yayi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
A ga gurare da suke sa tafsirin malam insha Allah. Akwai Rahama Radio Abuja daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 12 na rana. Akwai Gamji FM Radio Gusau daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 11 na safe. Akwai Gamji TV Free to Air ƙarfe 7 zuwa 8 na yamma. Akwai Equity TV Start Time daga ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Akwai Raihan FM Radio Birnin Kebbi ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 1 na rana. Duka wayannan tashoshin da ake sauran karatu malam, wata ƙungiya ce na Muslim Youth Da'awa, wato matasa musulmai wanda suke harkar da'awa, su suka ɗauki nauyin gudanar da wannan karatuttukan malam a gidan rediyo da TV. Ubangiji Allah ya saka musu da mafificin sakawa gidan aljanna.